Ai turƙash, ana wata ga wata a cikin ƙayataccen shirin nan mai taken suna Ƙaddara, domin fa a yanzu haka wato Hajiya mahaifiyar Alhaji Bashir wanda ya rasu, lalle babu shakka ta zo har gidan su Maimuna a yadda ta taho da 'ya'yanta wato Saminu da kuma Ɗan Asabe. Sai dai kuma lokacin da ta shigo, mun san da cewa a nan take wato yayar Maimuna ta miƙe tsaye, sannan kuma ta ce, "Ina zaki je? Me za a yi miki?" Mun san da cewa ta tare ta ne sanadiyar tana tunanin cewa ta zo ne domin ta ciwo Maimuna mutunci. Sai dai kuma daga baya fa abinda wato aka yi tunanin cewa Hajiya mahaifiyar Alhaji Bashir za ta yi ba shi ta yi ba, domin tana zuwa ta dafa wato kan wannan jariri, haka zalika kuma ta juya ta kalli wato Ɗan Asabe da kuma Saminu, haka zalika ta ce musu babu shakka da an ga wannan yaro an ga wato Alhaji Bashir, sak suna kama, babu wani abu da ya raba su. Wato sannan ta ce a Alhaji Bashir ya tafi, sannan Alhaji Bashir ya dawo. Abin ya matuƙar wato kiɗima Ɗan Asabe da kuma Saminu, domin san da cewa a yanzu dai haka Ɗan Asabe da Saminu gaba ɗaya abin da suke yi suna ta yi ne domin fa wannan rabon gado da za a yi wato su samu wani abu a ciki. Wannan shi dalilin da yasa suke taso wato sai sun raba a alaƙar tsakanin Alhaji Bashir da kuma wannan jariri. Kuma mun san da cewa wannan jariri ɗansa ne, sai dai kuma already Alhaji Bashir shi karan kansa kafin ya rasu bai ga wannan jariri ba, domin sai da ya rasu da 'yan wasu ma watanni haka zalika aka haifi wato wannan ɗa nashi. So a yanzu dai haka Hajiya fa ta riga ta amshi wato wannan jariri hannu biyu, sannan kuma wato ta tabbatar musu da cewa suna kama da Alhaji Bashir, domin fa kamanninsu kamar an tsaga kara. A yadda mun san da cewa ɗan Asabe da kuma Saminu sun ce su ba su yadda ba, sannan kuma ba za su karɓi wannan yaro ba. Mun san da cewa Maimuna sai da ta kalle su cikin ɓacin rai, sannan kuma ta ji haushin wato wannan magana da suka gaya mata. A yanzu dai haka mun san da cewa Maimuna ta fara nuna wato interest ɗinta akan Malam Awwal, sai dai kuma wato a cikin wannan sati mun ganta tare da wani mutum, sai dai ba mu sani ba shin wannan mutumin shine wanda ya fito zai aure ta a yanzu ko kuma yaya, domin fa a yanzu haka ba mu gane ba. Amma maganar gaskiya, ita a yadda Maimuna ta nuna, mun san da cewa ta fara yabawa da hankalin wato Malam Awwal, wanda ya kasance shine yake kai ta ko ina a daidai lokacin da aka je wato wajen alkali ana neman a yi wannan rafan gado, kuma daman a nan wajen ne sannan kuma aka tabbatar da cewa Maimuna tana ɗauke da ciki. So saboda haka wannan alkali shine wanda ya haɗa ta da wato Malam Awwal domin ya ci gaba da kula da ita har zuwa lokacin da za ta haihu, domin bai yarda da su Ɗan Asabe da kuma Saminu ba. Wannan shine dalilin da yasa wato ya bada umarni akan cewa a kula ta. So amma mutane da dama sun yi mamaki a daidai wannan lokaci, duba da ganin cewa Hajiya ta zo har gidan su Maimuna, ana tunanin cewa za wato ta ci mata mutunci ne, sai dai kuma abin da ya kawo ta ashe ashe daban ne. Duk da mun san da cewa lokacin da take gidan wato Alhaji Bashir ta ci wa wato Maimuna mutunci, ta yi mata abin da ta ga dama kala daban-daban. So amma dai a daidai wannan lokaci Hajiya fa ta matuƙar wato burge mutane da ta kalli wato Saminu da kuma Ɗan Asabe, sannan kuma ta ce wannan ɗan Alhaji Bashir ne, domin suna kama kamar an tsaga wato kara. Abin ya matuƙar bawa mutane mamaki, sannan abin ya burge mutane. Ita karan kanta mun san da cewa Maimuna za ta ji daɗin wannan abu da wato Hajiya ta faɗa, duk da dai ba za ta nuna a fili ba, amma a cikin zuciyarta za ta ji wato daɗi sosai da sosai. Shi karan kanta wato a mahaifin Maimuna sai da ya gaya Maimuna kan cewa haka Allah ke ikonsa, gashi Alhaji Bashir ya tafi, sannan kuma ga jininsa a yanzu haka wato ya zo duniya. Dama haka lamarin Ubangiji yake. So a cikin dai abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri, mun san da cewa abubuwa ne a na ban darasi. Sannan kuma ita Maimuna ba ta taɓa tunanin cewa za ta haɗu da mutumin kirki kamar Alhaji Bashir ba, duba da ganin cewa ta auri Haidar, ta yi tunanin cewa wato ta auri mutumin kirki, sannan kuma sai dai mutuwa ta raba su. Sai dai kuma ina, ba haka bane, ashe akwai kaddara da yake bibiyanta. Sannan ta auri wato Hamid kan cewa shi ma mutumin kirki ne, amma ina, shi ma dai akwai wani kaddara da yake bibiyanta, domin shi na wato Hamid ma yayi yawa, baya sallah, baya ibada. So abin yayi yawa. So gashi kuma a yanzu haka wato Allah ya haɗa ta da Alhaji Bashir, sai dai kuma Allah ya riga ya ɗauke wato kayansa. Sai dai mun san da cewa tun kafin ya rasu ya riga da wato ya saki Maimuna, kuma abin da ya sa a daidai lokacin da za a yi rabon gado wato aka neme ta shine mun san da cewa bata gama iddansa ba. So wannan shi dalilin ma da yasa aka neme ta. Gashi kuma a yanzu dai haka ta riga ta bayyana tana ciki, sannan gashi ma ta haihu kuma ta haifi ɗa namiji, abin da su Saminu da Ɗan Asabe ba sa so kenan. Wato wannan abu dai ya riga da ya.
Ya faru. Idan har ka tabbatar da cewa wannan ƙayataccen shiri a yanzu haka yana wato furge ka, yana nishaɗantar da kai, sannan yana sa ka a cikin farin ciki, lallai babu shakka za mu so ka duba wato comment section ka rubuta mana, domin yes, a yanzu dai haka mun san da cewa Maimuna ta haɗu da ƙalubale kala daban-daban, amma fa a yanzu haka wato akwai mutanen da suke neman su yi nasara a kanta, amma ina, Allah wato yana fata a nasara, kuma mun san da cewa duk mai haƙuri insha Allahu zai ga riba a cikin wato rayuwarsa. Gashi dai a yanzu haka wanda take tunanin cewa tana ƙinta, wato Hajiya, gashi da bakinta ta zo ta ce wannan wato a jariri ɗan Alhaji Bashir ne, sannan ta yadda ta karɓe shi hannu biyu. So su Ɗan Asabe da kuma Saminu su ne wa'inda ba su yadda ba, sannan sun ce ba za su karɓi wannan jariri ba domin ba su yadda da wannan wato al'amari ba. Sai dai mun san da cewa a nan gaba fa akwai sauran cakwakiya, domin su Ɗan Asabe har sun fara nuna a basu wani abu a cikin wato wannan gado da Alhaji Bashir ya bari, amma fa ina, an ki wato fasu komai, kuma Hajiya ta ce ba abin da za ta fasu yanzu haka wato a cikin wannan gado. Kuma mun san da cewa a ta wato mutuwar da Alhaji Bashir ya yi, mun san da cewa ya mutu ne da wato takaicin wayannan 'yan uwa nasa, to da ganin yanayin abubuwan da suke faɗa da kuma fatan cewa wato mahaifiyarsu ta ƙara kwanciya rashin lafiya domin kawai su ci nama. Wannan abu ya matuƙar wato ɓatawa Alhaji Bashir rai, kuma ba mun san da cewa a zaune ya mutu, ba ma sai da ya miƙe ba, a zaune ya mutu, kawai taɓa shi aka yi aka tarar da cewa Alhaji Bashir Allah ya riga da ya ɗauki kayansa. Saboda haka dai a nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Idan har ka san da cewa wannan ƙayataccen shiri yana matuƙar burge kai, yana nishaɗantar da kai, za mu so ka rubuta mana a comment section. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmuwar da kuke bamu, sannan kuma wato sai mun ƙara haɗuwa da ku, sai mun ƙara wato jami'a da ku a cikin wani sabon bidiyon namu wato nan gaba. Mun gode sosai da sosai da kalar gudunmuwar da kuke bamu. Bisalam.